Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, asiri ya tonu, asiri ya tonu. Wasu daga cikin ‘yan Wahabiyawa, ‘yan Izala da suke goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi. Ashe abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya aikata wanda ta kai ga an kai shi an garkame shi a kurkuku, har zuwa yanzu yana nan a gidan gyaran hali. Ashe wa'annan 'yan Izala da suke goyon bayansa ɗin, da yawansu daga cikinsu ashe zagon ƙasa suke masa, su kansu ba sa goyon bayan abin da ya aikata. Sun dai fito ne sun nuna suna ba shi kariya, suna goyon bayansa a bainar jama'a cikin social media. Amma har ga Allah ashe a zuciyarsu kawai ba sa goyon baya, ba sa jin daɗin abin da yake aikatawa, kawai dai sun yi haka ne sun ingiza shi ruwa ya waɗa. In Allah ya yarda, yanzu ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin tattaunawa da aka yi da shi ɗaya daga cikin waɗannan masu goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshin da mai kirarin Annabi. Ku sha mamakin yadda wannan bawan Allah ya fito ya tabbatar da cewa fa ba sa goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi, kawai dai a baki suna hauragiyarsu ne, suna nuna an masa ba daidai ba da sauransu, yana kare tauhidinsa da sauransu. Amma magana ta gaskiya ya nuna cewa fa magana ta gaskiya ba su yadda da abin da yake yi ba, kawai sun angiza shi ne ya faɗa tarko. Insha Allah ku yi sauraro da kallo lafiya.
Yauwa ‘yan uwa, yau za mu kira wani ɗan Izala. Ku saurara ku ji, zan kira shi akan abin da yake faruwa akan kadiyar da take faruwa yanzu a jihar Bauchi, kadiyya akan Dr. Jaki. Ku saurara, kuma shi ma ɗan Bauchi ne, wani ustaz wanda ya taɓa kirana a waya kwanakin baya akan zai mun tambayoyi akai. Kun gani? Ustaz Bauchi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barkanka da wannan lokaci, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. Ka gane mai magana ko baka gane ba?
A ban gane da wani ke magana ba.
Ok, satin da ya wuce ka kira ni a waya ka ce mun kai daga Bauchi kake. A suna na Safiyullahi mai kirarin Annabi, wadda ina TikTok, mafi yawancin 'yan Izala sun sanna a TikTok.
Na'am, insha Allah, tabbas na kira ka hakan. An yi haka. Na'am.
Eh, to wancan karan ka kira ni akan abin da muke magana, kusan ma na ga an ɗanyi wani rikodin har yana yawo a social media tsakanin ni da kai, kuma sai na ga ba a sa rikodin ɗin duka ba, to shine zan ƙara maka magana akai.
Na'am, insha Allah.
Akan maganar da take faruwa a tsakaninka da Dr. Jaki, a tsakanin al'umma da Dr. Jaki, nake so mu yi magana.
Ban fahimce ka ba, wai kuma Dr. Jaki?
Dr. Jaki dai na jihar Bauchi, ai babu wanda bai san Dr. Jaki ba a Najeriya.
Wannan ni ai da na kira ka ba na kira ka wani da zan ci mutuncin da kuma wani abu. Na kira ka da ni amma a tambayoyi sai ka mun tambaya, ba sai ka ne wannan ka zo da wani shubha ne a cikin maganar.
To shikenan, wa kake so in ce da wa ka fi sanin sa, wa zan faɗa ka gane shi?
A yanzu me kake so ka tambaya a kai? Ai na ga kamar abin naka da cin mutunci ya zo ne.
To shikenan, zan maka tambaya ne akan Idris Dutsen Tanshi.
Subhanallah.
To zan maka tambaya akan Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi.
Na'am, ina sauraron ka.
Ka duba girman Allah tsakaninka da Allah, ka tuna za ka mutu, ka tuna darajojin Annabi, ka faɗi iya abin da ke ranka tsakaninka da Allah har ranka, tsakaninka da Allah. Abin da Dr. Jaki ya faɗa na baya neman taimakon Annabi, tsakaninka da Allah kuna goyon bayansa har cikin ranku ko dai kawai kuna nunawa ne a social media saboda kar ku nuna ba bayansa, tsakani da Allah?
Kana ji, kana ka fahimce ni, ko san da muka yi waya da kai.
Na.
Ni na barranta da wannan kalmar da ya gaya ma, kuma mutane da dama sun barranta da wannan kalmar da ya.
Na'am.
Abin da nake so gane, kowane malami yakan iya kuskure a cikin lamarinsa.
Na'am.
Mu mun sani wannan ba daidai bane abin da yake.
Na fahimta, na fahimta.
Wannan kuskure ne. In ma hakan ya tabbata, malamanmu da dama sun gaya mana ya kamata a ce ta sigar da ya magana ba irin wannan sigar ba ne. Ina son ka fahimce ne, duk abin da rami ni da kai ko ni da wasu, ina son mu dinga fahimtar juna. Kar shi mutum ke dinga shiga ciki.
To alhamdulillah.
Mun sani an yi kuskure a wannan ɓangaren.
To amma na ji an yi kuskure, alhamdulillah, wannan kana da fahimta mai kyau. A maganar ba a neman taimakon annabi kuskure ce, shi kansa bai faɗe ta ta hanyar da ya dace ba, haka ne?
Haka ne.
Amma me yasa na ga posting ɗinka a social media, a TikTok, kana goyon bayansa, wanda ka shigo live ɗinmu kana nuna cewa kai kana goyon bayansa, har kana kawo wasu ayoyi, iyaka na abu da iyaka na cikin don ka kare shi? Me yasa a social media?
Abin da nake so ne, kaga shi guri na social media, kaga shi guri na social media. Kamar mu, kaga kamar kai yanzu. Abu da ka sani kuskure da yawa, amma da sai ka zo ka kare shi akan gaskiya. Ka sani a ɓangaren kuɗin ne, amma an yi kuskure, amma ka zo kare shi, sai ka kara lamarin ga shi, ka san ba daidai ba ne, ka kare shi akan gaskiya ne abu. To kuma irin wannan ne muka ɗanyi, ka gane?
O yanzu kuma
ba za ka ce mutum banza ba, kamar yadda ba ka ce mutum banza ba, kai suka ce mutum banza ba.
Yanzu kenan kai ma a social media da gaske ka san ba gaskiya ba ne, kawai kuna kare shi na social media?
Ai annabi ya wuce tunanin dukkan mai tunani. Abin da nake so ka fahimta, lamarin annabi ba lamari ba ne na wasa, ka gane?
Eh, amma kuma a social
ma sun san hakan kuskure ne, kawai dai abu ne na social media, an ɗauki abu kamar wasa, ka gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu duk maganar da muke yi da kai a live kake cewa shi ya faɗa daidai, ya yi daidai. Yanzu duk wannan maganar da kake ba har ranka kake ba, kana rantsuwa, kana abu da shauransu tsakaninka da
Ba har raina nake ba, saboda lamarin annabi ya wuce tunani na, ba har raina nake ba. Ina yin wannan ne saboda in nuna ma ina da hujjar da zan kare malami na, shine kawai.
Kawai kana yi ne saboda kawai kar malamin ka yi ƙasa. Ka yadda shi a je can ana zargin sa da cin mutuncin annabi, nan kuma ka yadda cewan ba gaskiya ka faɗa ba a social media gaban mutane, kuma kana kare shi saboda kar malamin ka ya kunyata.
Wannan haka yake, saboda kuma kuna da dama irin wannan kuskuren.
To shikenan, idan muna idan tsaya, tsaya, idan tsaya ka ji.
Abin da nake so ka gane.
Idan muna yi, tsaya.
Duk maganar da zan yi da kai, duk maganar da zan yi da kai. Kamar yadda za ka yi, na san yanzu haka kana recording ɗin magana ta.
Oh. Ina recording, tabbas ina recording, amma ka yadda na sake ko baka yadda na sake ba? In ka ce baka yadda na sake ba, insha Allah ba zan sake ba.
Ai ni yanzu abin da nake so ka fahimta, ko da na ce kar ka saki ba, na san dole wata ran za ka saki.
A yanzu ka bani amsa, in ka ce kar na sake, na maka alƙawari zan goge shi yanzu, amma in ka ce na sake kuma zan yi posting nashi.
Ai ni yanzu ban san me a ranka ba. Ni abin da nake nuna ma dai, abin da nake so ka fahimta.
Na eh, to ai wancan karan ni ma da ka kira ni a waya baka ce mun kai recording ba, kawai a social media na gan shi daga ana ta recording, ana ta dorawa cewa a mai kirari yayi magana akan Dr. Jaki.
Zuciyanka ba san kuma manufan da yasa ka kira ni ba.
To magana abin da yasa na kira ka, bidiyo nake.
In ka gaya maka posta ko ba za ka posta ba, ni wannan ban san ma akan lamarin ka ba.
Yanzu haka bidiyo nake, yanzu haka bidiyo nake, kuma zan yi posting din shi.
To ai gani, ai ka ji kai inda kake da damuwa kenan, ba za ka kira mu mutum kai tsaye ku yi magana ba. Isa na gaya ma ni so nake mu haɗin ni da kai.
Yanzu wancan karan da muka yi, tsaya, wancan karan da muka yi bidiyo ni da kai, wancan karan da muka yi waya ni da kai, ai baka ce mun kana recording ba, kawai ji ne yi alhamdulillah an yaɗa recording, duk da babu wani abu na aibu a ciki, amma na yi mamaki. Amma dai yanzu alhamdulillah, tun da ka yadda cewa Dr. Jaki ya yi kuskure, a social media ne kawai kuke kare shi, to alhamdulillah. Amma tambayar da zan maka na ƙarshe shi ma akan Dr. Jaki ne, ko da ke ka ce a daina cewa Dr. Jaki, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Shi yasa gari na yi wa shiru, shi yasa gari na yi wa shiru. Har wani ba zan zo ku kun san darajar malaman ku. Amma ku zo ɓangaren malaman mu sai ku dinga kiransu da kalmar da
Yanzu tsaya, yanzu me zaka ce akan abin da shi Dr. Jaki yake faɗa wa Sheikh Dahiru Bauchi, yake ce mai ra'asul jarima? Me zaka faɗa akan haka? Kuskure yake ko daidai yake faɗa?
Ni ai tun a baya na gaya ma magana da zan iya gaya ma. Tun a baya na gaya ma iya magana da zan iya gaya ma.
Ok, yanzu ra'asul jarima da yake faɗa wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kunya da kuskure yake yi?
Ni tun a baya na gama gaya ma, na gaya ma wasu maganganun daga cikin maganganun sa mun barranta da su. Abin da ya faɗa daidai mun ɗauka.
Ok, shikenan, na gode. Wannan magana da ne da kai zan yi posting, zan nuna wa duniya a ɓoye kuna a ɓoye Kun barranta da shi, amma a duniya kuna nuna har yanzu kuna tare da shi. Wannan ya isa duniya su
Mun zauna da kai ba sai ka kira ni ta waya saboda kana ɗi maganganu.
Ni ma a waya ka kira ni kwanakin baya, a waya ka kira ni kuma kai muka waya, kai recording, sannan ka je kai posting.
Da kai ba magana ba ce wanda ta shafi irin wannan sigar. Ka dinga fahimtar abu.
Ok, tsaya.
Maganar da ne da kai ai ba magana ba ce da ta kai irin wannan maganar.
Ok, yanzu alhamdulillah na riga duk na gama maka tambayoyin da zaka mun. Ban san ko a ƙarshe kana tambayar da zaka mun ba.
Me zan ce ma, wanda na san kamar yadda wasu daga cikin malaman suke aikata kuskure na rashin sani, haka kai ma malaman ka akwai wanda suke aikata wannan kuskuren. Shi ne abin da zan ce ma.
Zahiri malamanmu ba ma'asumai ba ne, suna aikata kuskure, amma duk malaminmu da ya aikata kuskure muna fitowa mu barranta da shi, kowane ne shi. Saboda haka bai zama hujja cewa ko da muna yin kuskuren muna zuwa social media mu nuna ba a yi kuskuren ba, kada ya zama hujja gare ku cewa kuma za ku yi. Saboda haka na gode abin da a lokacin da ka bani, insha Allah ta'ala sai an ka.
Amma ni ga gane ko a lokacin da muka da kai gaya ma ne ina son mu fahimci juna.
To shikenan, yanzu ai iya fahimtar juna, yanzu mun riga mun gama fahimtar juna. Kuna kare Dr. Jaki a social media, amma a baɗini kuma kun tabbatar wa ranku ba kwa goyon bayansa. A duniya ne saboda kan duniya ta muku dariya kuke goyon bayansa.
Ka dinga fahimtar abu, in ana so a isar ma da sako ka dinga fahimta.
A
Ni yanzu so mu zauna ga ni ga ka.
Shikenan, ka zo Potiskum ka same ni, ai ka san garinmu. Na faɗa ma garin.
Insha Allah zan shigo, insha Allah zan shigo, da izinin Allah zan shigo.
To shikenan, to shikenan. In uwa, ga ustazu ya ƙara kira, ustazu na Bauchi. Bari mu ɗaga mu ji da me ya zo da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai kira dai, afuwan, kaga na ƙara kiran ko?
Eh wallahi na ka ƙara kira na.
Da Allah dama ina so in ma magana ne. Da Allah mai kira, da Allah kaka posta abin da Allah.
Wanne kenan?
Ba na kira ka a waya mun yi magana ba? Ka ce min kayi recording, Allah ta na san eh tabbas za ka yi recording.
Kai ne ka canza number kenan.
Sai da ƙarshen maganan Allah ya ta.
Kai ne ka canza number kenan.
Eh, ni ne.
Amma me yasa baka so a yi posting? Baka so mutane su gane gaskiya ne ko menene?
A ba wai haka ba ne. Ba haka ba ne.
To menene?
Abin da nake so da kai, ai kaga na ga tun waya da muka yi na farko da kai na ce ina son mu samu maslaha ne da mu da ko ba ka ba.
Na'am.
Abin da ake ba daidai ba ne.
Na'am.
Ka gane, mun sani ana kuskuren a cikin namu sosai. Mun sani malamin mu yayi kuskure. To amma abin da nake so da kai, da Allah kar a fasta abin nan.
Na'am.
Da Allah.
To amma ni da muka yi waya da kai ka ɗauka kai posting ba tare da ka faɗa wani, kuma menene matsayar?
Tun a wayar da muka yi da kai na fahimtar da kai maganar da na kira ka muka yi ba irin wanda ka kira ni muka yi bane. Ai suna da bambanci.
Yanzu ka ce ba kwa goyon bayan Idris Dutsen Tanshi, kuma ko ɗazu bayan mun yi waya da kai bayan nan na ga bidiyon ka ya ka ji.
Da ka za ka yi magana akan malamin da ke ɓangaren mu haka, malamin mu yana da kyau ka dinga daraja shi kamar yadda muke dan daraja na kwaka.
To Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, hankalinka ya kwanta?
Na.
Ok, to shikenan, mu je a haka. Menene ya sa ka yi mun yi magana da kai mun fahimci juna, ka tabbatar wa duniya ba kwa goyon bayansa a baɗini, a zahiri, amma kuma a baɗini yanzu da muka yi wa da kai ka tabbatar mun baka goyon bayansa, kuma bayan ka tabbatar mun da haka ka nuna cewa kar a yi posting ɗinsa, baka so mutane su gane gaskiya ne?
Nake so ka fahimta, ai wannan na ɗauka magana ce muke ni da kai, ba wai magana da zaka je ka sa a media bane wannan, ka fahimta? Ni na kira ni duk ba akan wannan kira ka ba, akan abin da na kira ka shine kar kai posting din wannan abin.
To ni kuma nawa da muka yi waya da kai kai posting fa?
Ya kamata in kana ma magana ka dinga fahimtar abu. Na ce ma magana da muka yi da kai ba magana bace da ta shafi irin wannan lamarin da muka yi magana da kai yanzu.
Wacce ma magana muka yi akan Izala da ɗariƙa, wannan ma magana muka yi akan.
Amma wannan magana ce ta fahimta muka yi, wannan magana ce ka sa kai ƙoƙari ka saki na saki jiki ma da na san haka za ka yi mu. Ni da na kira ka ai ba haka na ma ba. Abin da nake so ka fahimta, ni kiran da na ma ba haka na ma ba. Sannan firar da muka yi fira ce tsakanin ni da ku, kai da mu. To amma me ai firar ba irin wannan firar ba ce aka yi.
To shikenan.
Zumunci ne nake so mu kulla, wani abu da ake wanda yake ana taɓa martaba malamai mu daina kawai.
Ok, to alhamdulillahi, na ji daɗin wannan magana taka. A Ba ni da lokacin da zan ci gaba da sauraron ka. Ka dai tabbatar mun cewan a wancan abin da kuke yi na zuwa social media kuna kare shi, kuna cewa sai an sako shi a gidan yari, kuna cewa kaza, yanzu ka tabbatar mun cewa ku ba kwa goyon bayansa a zahiri, kawai a baɗini ne kuke nuna kuna goyon bayansa saboda kar a yi muku dariya ko wani abu.
Abin da nake son gane, mu kuskure da yayi, tabbas ya kuskure, mun san yayi kuskure, kuma dukkan shi ba masumi ba ne, abin da nake so ka fahimta. Ka gane? Za ta iya yiwa zai yi kuskure.
To shikenan.
Kuma zai iya gyarawa.
Shikenan.
Babu yadda za a kana malami a ce a rayuwarka ka kafa ka taɓa wani kuskure ba, babu shi, ba zai yi ba ne.
To abin da muke so, idan kun ji yayi kuskure, to ku fito duniya ku nuna cewa yayi kuskure. Amma yanzu kaman kai kana shigowa live din mu, mu ta yin magana da kai cewa kai kana kare shi, kana goyon bayansa, amma kuma yanzu gashi mun yi waya ka tabbatar mun da kuskure ne. Abin da muke so da ku, idan malaman ku sun yi kuskure, ku fito social media ku nuna ba ku goyon bayansa.
Kana magana akan abin da muke magana tun a baya ne.
To yanzu me kake so?
Nake so yanzu ne magana shine ka goge wannan abin, kar ka posta shi.
To ba damuwa, insha Allah ba zan yi postin nashi ba, amma da sharaɗi. In dai kana so kar ne postin ɗin hiran da muka yi da kai akan cewa ba kwa goyon bayan Dr. Jaki a baɗini, a zahiri ne kuke wannan, kar a muku dariya. Sharaɗin da zan gindaya maka ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, za ka yi bidiyo ka tabbatar wa mutane kai da kanka ka bar bayan Dr. Jaki, ka tabbatar wa mabiyanka cewa kai daga yanzu ka barranta da shi, ba za ka ƙara bibiyarsa ba akan wannan kalaman.
Abin da kake magana akai hankali ba zai ɗauka ba ne. Abin da kake magana akai hankali ba zai ɗauka ba.
Ka zaɓi kai ta bin sa akan ɓata, ka yadda cewa yana yin kuskure, ka yadda akan abubuwan da yake tafiya da ku kuskure ne, amma ka zaɓi kai ta bin sa a makance.
Ai ba za ka, ai shi malami abin da ya gaya ma za ka aiki da shi, wanda ka gaya ma daidai da Allah ni kawai ni abin da nake so ka fahimta, ka gane? Ba na kira ka mai magana yin dogon wani surutu akan wannan abin da Allah. Wannan abin da Allah kar ka goge shi, maganar da na gaya ma tun a farko, maganar taɓa martaban malamai darajar su Madina.
A maganar mu taɓa martaban malamai da shirinsu a daina wannan, ai mu dama muna mai da martani ne. Yanzu kamar shi Dr. Jaki da ake magana, in mu duk ya ka ji duk abin da muka faɗa a kansa, duk abin da muka faɗa a kansa, ai kafin mu faɗa shi ya faɗa wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Asul Jarima, ko baka sani ba?
Sai an jima.
Ok, to mun gode. Yan uwa, ɗalibin Dr. Jaki kenan, ya yadda abin da malamin sa yake kuskure ne, kuma ya tabbatar da kuskuren ne, amma yana nuna a goge hirar da aka yi da shi, kar a faɗa wa mutane cewa ba sa tare da shi. Saboda haka ya rage wa naku, yan uwa, ku ƙara fahimtar mutanen nan ba mutanen arziki ba ne. Wannan shi ne.
To ‘yan uwa, abin mamaki baya ƙarewa, an ji yacce ɗaya daga cikin ‘yan Wahabiyawa ‘yan Izala da suke goyon bayan suka fito suna nuna suna tada jijiyoyin wuya akan abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi na taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka fito suka dinga bashi kariya da zumma cewa ai yana kare tauhidi ne, ana so a zalunci malamin su, kai ta kai ga ma an zalunce shi waye waye. To an ji yacce ɗaya daga cikin su ya fito ya fara tona asiri, ashe munafuntarsa ma shi kansa suke yi. Su kansa sun san cewa abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ba daidai ba ne ba, amma sun ɓoye a zuciyarsu. A zahiri suna nuna masa suna tare da shi, amma a baɗini ba sa tare da shi, sun tura shi cikin ruwa ne ya faɗa tsindin wanda ta kai ga an ɗaure shi. Kun ji yacce ta kasance tsakanin mai kirarin Annabi da shi wannan ɗan Izala. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da irin wannan. Ya kamata da haka, ya kamata Allah ya sa wannan labari ya je wa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gane gaskiya. Gashi su kansu waɗanda suke ba shi kariya ɗin duk ba mamaki duk irin su Abdallah Adam Abdallah Kunto, irin su da dai sauran wa'annan malaman dai da suka fito suna ba shi kariya, kusan duk a zuciyarsa ashe so suke su ingiza shi wuta. Baffa Hotoro kowa ya san irin zagen tsaman namar da yawa Dr. Idris Dutsen Tanshi a baya, amma ya fito yana ba shi kariya. Ta yiwu shi kansa Baffa Hotoro, wallahi ba mamaki kariyar da ya fito ya muna ba Dr. Idris Dutsen Tanshi ba har ga Allah ba a zuciyarsa ba haka take ba, shi ma kamar wannan ne. To ire-irensa suna nan da yawa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka hana mu, ka tsare mu da zamiya albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.